Da yake jawabi ga manema labarai, Sheikh Kabir Umar Zango, wanda ɗaya ne daga cikin hadiman gidan Sayyida Aisha Sheikh Ibrahim Inyas, ya ce hakika taron na Maulidin Sheikh Ibrahim Inyas na karo na wannan shekarar ya sha bamban da kwatantawa da na sauran shekarun baya, kimanin shekaru 30 da suka wuce da fara maulidin zuwa yau. Al'ummomin musulmi ciki da wajen Najeriya ne suka halarci taron, inda aka
Ka gane da ake cewa faira fairan nan, to mecece fairan nan ne? Shi da Shehu Ibrahim na farko musulmi ne, ɗan musulmi, jika musulmi, tattaɓa kunnen musulmi, wanda ɗazu mun faɗi nasabarsa, har kakansa ya haɗu da Fihiru bin Malikin, ɗaya daga cikin kakannin manzo. Kuma duk iyayensa akwai sharifai, akwai malamai, akwai mahaddata Alkur'ani, waliyan Allah, waɗanda suka yi yaƙi don kai addinin Allah ƙasashe. Wannan abin Shehu Ibrahim ya zo ya gada, ya zama masoyin manzon Allah, ya zama mutumin kirki, ya zama mai koyi da manzon Allah, ya zama mai tallan addinin musulunci a duniya, ya jaddada addinin musulunci ta wani hanya wanda ba kowa yake iya ganewa ba. Ana zaton tajdidi sai an ɗauki takobi an je an yaƙi. Shehu Ibrahim ba ga yi ba, sai ya ƙalubalanci rayuwar turawan duniya. Turawan duniya sun zo da makarantar boko, sai Shehu Ibrahim ya zo ya ƙago makaranta ta ainihin addinin musulunci da arabiya tare da kuma boko. Saboda haka ya fitar da ma'ahad ta Sheikh Abdullahi. Mutane suka zama yau za su fita daga cikin wannan makaranta take sai su tafi jami'ar Misra, su tafi jami'ar Azhar. Ka gani? Saboda haka in ana neman faira, mecece faira? Wanda izo in san manzo Allah ne, wasu suka zo suka samu san manzo Allah. Wanda ya zo neman ilimi ne, mun faɗi wani wato Sha'aban Ramadan, mutumin da yake a Ghana yake. Ni da shi yake gaya mu, a wajen Shehu Ibrahim ya ahalari, a wajen Shehu Ibrahim ya Ishmawi, a wajen Shehu Ibrahim ya Izziya, ya Risala, ya yi Askari, a wajen Shehu Ibrahim ya Mutasa. To in ka ce mecece faira a wajen wannan wanda izo ya zauna ya koyi karatun addini ya kai har karatun Muktasar, me zai ce maka? Zai ce faira ilimi ce, saboda Shehu Ibrahim ya tarar da shi mai ilimi. Wani yana zuwa ne don neman taimako, idan aka yi masa taimako shi gani yake faira ita ce taimako, saboda abin da yake nema ya zo neman ya same shi. Akwai waɗanda suka zo saboda tsayuwa akan sunnar manzon Allah da Shehu Ibrahim suka kwaikwaya, saboda malaman da suke kai kan wannan tafarki sun sa Shehu Ibrahim a gaba, daidai da shiga masallaci ko fitowa daga ainihin gida suna kallon da wacce kafar ke shiga yake fita. Suka ce ba su taɓa ganin ya saba wa sunnar ma'aiki ko ka'ida ta ilimi ba. Saboda haka idan mutum bai san mecece faira ba, bai kamata da yi wa Shehu Ibrahim hukunci da abin da shi bai san shi ba, kuma gani i wani ne ya faɗa. Allah kuma ya hana mutum ya je ya tsaya akan abu yana magana akan abin da bai sani ba. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Duk da cewar wato wasu akan sami rashin fahimta daga wasu idan kuma mabiyan ne su zaci cewar ita she wato faira kamar suna nufin kawai su yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ainihin su yi zikiri. To zikiri Shehu Ibrahim shi ya nuna mana ka yawaita zikiri, saboda mai zikiri ne. In ka ce Shehu Ibrahim ka zama masoyin manzan Allah, a ɗabi'a Shehu Ibrahim ce ka zama mai ilimi, ka zama mai koyarwa, ka zama mai kyakkyawan ɗabi'a, ka zama mai riƙe sunnan manzan Allah. Saboda haka idan mutum bai riƙe waɗannan abubuwan ba kuma ya ce shi shine fahimtarsa ce Shehu Ibrahim ko kuma fahimtarsa ce faira, to idan ya zo da kuskure bai kamata ba a dangana shi a ce Shehu Ibrahim ne ya koya masa ko kuma a wajen Shehu Ibrahim ya koya. Aƙalla yanzu Idan ka ce wanda iga Shehu Ibrahim a yanzu a zamanin nan ne, ya kamata a ce ya ɗara shekara 60. To shin waɗanda ake gani suna yin wani abu bai kai bai yi daidai ɗin ba, akwai ɗan shekara 60? Babu. To kaga ashe ba za a yi zargi Shehu Ibrahim da wani abu ba. Faira sufanci ne tattatacce, sufanci kuwa shine tsabar bin Allah. Shi yasa Shehu Ibrahim yake daga hannunsa ya ce ba a taɓa gani na bi tafarkin da yake shari'a ba ta yarda da shi ba. Ka gani, idan bin Allah ta yadda Allah yake so shine girma, shine ɗaukaka, shine walittaka, to Shehu Ibrahim ya zama waliyin Allah. Saboda Allah hadisi yana cewa man adali waliyan faqad azantu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Babu wanda zai zama waliyi bai taka makamin kiyaye abin da Allah ya farlanta masa ba. To kaga kuma yana cewa ni cikin tsarki na tashi, alhamdulillah na sha'atul bahira, ni a cikin tsarki na tashi. Wasana ilahi nafsiyar dahara la qura aminu ila ma nasu sharri jaiz. Allah ya tsare ni matuƙar zamani da rayuwata ba za a ga na karkata zuwa abin da Allah bai halatta shi ba. To sai ka ɗauko maganar mutum ka auna shi da aikinsa in kana son ka kama shi. Amma ba za ka ɗauko maganar wani malami mutumin kirki ka auna ta da aikin wani ba ka yi adalci ba. In yanzu kullum ana yi saba misali, musulunci ne ya zo da tsarki da ainihin biyayya ga Allah da kiyayewa. Amma yau musulmi ne zai je ya yi ya aikata wani abu na saɓon Allah, sai a ce masa musulunci ne ya koya masa. Ba musulunci ba ne ba. Sai dai a je a karanto musulunci, sannan a zo a auna da ainihin aikinsa. Idan ya yi daidai a ce masa musulmi, idan kuma bai yi daidai ba to shine yi kuskure, ba musulunci ne ya yi kuskure ba. Wannan shine magana da muke.
A ƙarshe, Wanne malam sako yake da shi musamman ga su mabiya waɗanda akwai saɓanin bambance-bambance na ra'ayoyi don samun haɗin kai da kuma haɗin kan al'umma?
Na.
Ina fatan shi ya fahimci.
Addinin Allah addini ƙwaya ɗaya. Duk abin da ya zo baya cikin addinin musulunci, to wannan abin shine annabi yake cewa ba za a karɓa ba, za a mai wa da mutum. Manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi ma huwal islam, ya faɗa. Da iyaka musulunci kawai shikenan. Manzo Allah in aka masa wata tambaya ba zai faɗa ba. Sai aka ce masa me imani, sai ya faɗa. Sai aka tambaye shi me ihsani, sai ya faɗa. A ƙarshen hadisin sai manzo Allah yake cewa da Sayyidina Umar, ka zama wannan mai tambaya? Aka ce a ya ce malaika Jibril ne ya zo muku ne dan ya sanar da ku addini. Saboda haka aka ɗauka wato martaba a cikin addinin da Allah ya aiko da shi shine martaba ta Islam, da martaba ta iman, da martaba ta ihsan. Wanda aikin musulunci shine aikin gangan jikinka wanda Allah ya wajabta maka. Aikin imani shine aikin da zuciyarka za ta gyaru, wanda za ka ainihin lizumce shi. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in bin nawafili hatta uhibbu bin nawafili wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili. Bawa na ba zai kushe ba yana kusanta zuwa gare ni da ƙarin nafil. Nafila kuwa ba abin da aka wajabta maka ba ne ba. Kaga idan wato farilla ta tabbatar maka da wato ayyukan musulunci, to imani kuma zai zo, shi kuma abu ne wanda zuciyarka za ta ɗauka na ƙara wa kanka wani aiki na neman lada, kamar ɗariƙa. Ɗariƙa da muke yin ta, ai ba cewa aka yi wajibi ce akan kowa ba, sai wanda ya karɓa ya ɗora wa kansa. In ka ce za na yi alkawari, shi kenan alkawari ya wajabta maka abu. Saboda haka kaga maƙamul imani kenan. Maƙamul ihsani shine wato Ka sallama wa Allah rayuwarka da tunaninka da hankalinka da iliminka da ibadarka da komai naka. In duk inda aka kewaya a tarar da kai yadda Allah yake so aka isa aka same ka. Wannan makamin ihsani kenan. To kaga sufaye shine suke ta ƙoƙari akan wannan makamin da ihsani wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shi kuma ihsani shine ka zama kana bautawa Allah har ka kai makamin bautarka kana kamar kana ganin zati yana gabanka, ka annaka tarahu, kamar kana ganin sa. Idan kai ba za ka kai mukamin haka ba, to shikenan ka tabbatar da cewa to shi yana gani. To saboda haka wannan mukami shine guda uku: Islam, iman, ihsan. Wanda da wato ayyukan farilla da ayyukan dariƙa da ainihin yawan zikirin Allah da zai baka kusanci zuwa ga Allah, wannan shine makami guda uku. Saboda haka waɗannan abubuwa tushen su kenan. Ina fata an gane. Yawwa, saboda haka idan wani ba yadda za a yi inda musulmi ne ce bai da alaƙa da ɗan uwansa. An yi kiran sallah, ka amsa, an shiga sahu, ka yi sahu tare da ɗan uwanka, an yi sallah tare da liman, ka bi shi. Eh, idan ɗariƙa ma ba ka yi, to wanda yake yi me yake yi? Aka ce istighfari yake, salati ga annabi yake, la ilaha illallah yake. To menene? Umarnin Allah ne, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima wa zkurullaha dhikran kaseera wa sabbihuhu bukratan wa asila wastaghfirullah. Shikenan abin da ke cikin ɗariƙa. Saboda haka kiran da muke yi shine musulmi duk yadda zai yi ya dinka sanin menene ɗan uwansa musulmi yake yi don yi masa uzuri. Amma da ka dubi wancan ka ce kafiri ne, ka dubi wannan ka ce munafiki ne, da ka dubi, to wai waye ɗan uwan naka? Innamal mu'minuna ikhwa. Saboda haka muna kira zuwa ga dukkan musulmi a haɗa kai. Wanda ba musulmi ba, ba ruwansa da zancen kai ba ɗariƙa kake ba, ba ruwansa da zancen cewa wannan ɗariƙa yake. Shi kawai tun da dai kana sallah, to kai ne muƙiyinsa. Saboda haka wajibi ne mu samu haɗin kai da fahimtar juna, mu san cewa musulunci ya haɗa mu a martaba ta musulunci. To inda aka ce mun haɗu, to mun haɗu. Inda kuma nake yin wani abu kai ba ka yin sa, kai fahimtar ka ba rabuwa muka yi ba. Ai akwai na filfilu, duk waɗannan suna cikin makamin na nafila. Nafila ai ba kala ɗaya ba ce. Wani azumi yake, wani yawan sallah yake, wani yawan sadaka yake, wani koyarwa yake da addini, wani duk gashi nan jihadi yake. To ba shi kenan ba, inda duk ka kama ai kai ma za ka iya. Saboda haka haɗa kai musulmi, mu tsaya mu tabbatar da cewa hannu ɗaya muke, wato an kamar yadda aka ce, wato ɗaki hannu ɗaya baya iya ɗaga shi sai an taru. To musulunci wato yana neman haɗin kai da fahimtar juna da ainihin zaman lafiya a tsakanin 'ya'yansa da ainihin waɗanda suke riko da shi. Muna kiran musulmi su haɗa kai baki ɗaya. Innamal mu'minuna ikhwa, innamal mu'minuna ikhwa. Ku zama ɗan uwa, wa kunu ibadallahi ikhwana. Muna kiran musulmi baki ɗaya da wannan harshe. Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, wato ba wanda ma zai ce wai shi ɗariƙa kawai ya yi wa aiki. Sai kana bibiyar irin tarihinsa, za ka ga me yasa ya yi alaƙa da Kwame Nkrumah, shugaban Ghana. Shugaban Ghana ya ce, to ni ba musulmi ba ne, kai kuma musulmi ne. To ya za mu yi mai aiki? Ya ce ni da nake musulmin, taƙamata mutanen ƙasarka.
Kai da kake ba musulmin ba, takamarka mutanen ƙasarka. To kaga da ni da kai sai mu haɗu gaba ɗaya mu je mu hidimtawa ainihin su mutanen ƙasarka. Ka gani? Saboda haka idan ƙasa ba musulmi ne kaɗai ba, to musulmi ya zo zai mu'amala da musulmi a ɓangaren musulunci, zai kuma mu'amala da shauran mutanen da ba musulmi ba a matsayin ainihin rayuwa da ci gaba, da samun ainihin kariya ta ainihin kishin Afirka da baƙar fata da ainihin rayuwa ta ɗan adam da mutuncinsa. Ai ba sai lallai mutum musulmi kawai ba. Saboda haka Shehu Ibrahim ya yi aiki wajen kare al'umma ta Afirka da kuma kishinsu, ta yadda ya dinga nuna wa manya-manyan ƙasashe su kula, su ce ba su yarda a yi musu mulkin mallaka ba. Kuma abu wani abun mamaki, idan ka duba Gowon, General Gowon, shugaban Najeriya ne, ba musulmi ba ne, har yau ina nan a duniya. Amma ya tsaya ya riko da Shehu Ibrahim a matsayin rayuwa ta ɗan adam. Shi Shehu Ibrahim dama idan kai ba musulmi ba ne, idan ya zo ya tarar da kai da jama'a, ka zo ka ce to ai mun addu'a, sai ce to ni ma ina son wani abu guda ɗaya. To menene kai kake so? Ni so nake yi ka musulunta. Idan mutum ya ce a aini ba zan musulunta ba, kaga ga yadda za yi, sai ce to ina neman wani abu canji. A maimakon wancan, idan ba za ka musulunta ba, to ni zan maka addu'a, amma da sharaɗin za ka bar musulmi da musulunci su yi aikinsu na musulunci, kuma za ka ba su kariya. Sai mutum ya ce shi kenan, wannan ai ƙasa ta ce dama ne wannan. Na ka yi alkawari, eh na yi alkawari, to ni kuma zan maka addu'a, Allah ya kiyaye ka, ka je ka yi mulkin ka. Ka gani? Saboda haka ka duba a rayuwar mu ta yanzu, duk wanda yake a Najeriya ya san mulkin Yakubu Gowon, ya san an zauna lafiya.
Wato dai in na fahimci shi Shehu Ibrahim ya haɗa kai da kowa domin kawo ci gaba a ko'ina cikin duniya.
To irin waɗannan A cikin rayuwa ba?
Da musulmi ma da waɗanda ba musulmi, don zaman lafiya.
Don zaman lafiya. Ai shi ne Shehu Ibrahim siyasa ma sai da inuna wa mutane yadda za su dinga yin siyasa. Idan siyasa ce ta musulunci, to ga yadda za ka bi. Idan siyasa ce ta Afirka, to ga yadda za a yi. Idan siyasa ce ta kishin ɗan adam a matsayin shi ɗan adam ne, to ga yadda za a yi. Ina fata an gane. Saboda haka Shehu Ibrahim ya shi sa ake cewa mutum ne wanda ya ainihin tallafawa rayuwa ta ɗan adam a duniya. Ina fata an gane. Wanda ya tallafa, misali Saudiya ai ita ce alƙiblar musulmi, amma zamanin Faisal, Shehu Ibrahim ya je aikin hajji, sai Faisal ya ce to a zo a tari malaman duniya zai musu walima. Kowa ya taho, da aka zo aka zauna, sai Shehu Ibrahim ya ce mu ba walima ce a gabanmu ba, addinin musulunci da musulunci ne a gabanmu. Me zai hana ba za mu haɗa ƙungiyar da za ta dinga nazari a kan sha'anin musulunci da ci gabansa da matsalolin da ake samu tsakanin musulmi, a kafa wannan lajina? Sai ce kai wannan malami ka zo da abu, aka kafa Rabiɗatul Alamin Islami. Dan ma kada a ce in an sa Shehu Ibrahim ya yi shugabanci shekara 4 zai sauka, sai aka ce an ba shi mataimakin shugaba na dindindin, in ya so a dinga canja shugaban shugaba. Wanda yau ɗin nan Shehu Mahi ɗan Shehu Ibrahim Halifa shi ne shugaban Rabiɗatul Alamin Islami. Saudiya ta sake tabbatar da wannan. Ka gani yadda aka samu ci gaba, aka sami ƙungiya da za ta dinga nazari akan yaya addinin musulunci yake. Ka duba irin yadda aka bayar da Fatawoyi, Shehu Ibrahim ya ba da fatawoyi da yawa, mutanen Saudiya sun yi amfani da ita. Mutanen Saudiya ai ba ɗariƙa suke yi ba, amma a tsarin rayuwa da tsarin addinin Musulunci ba an haɗu waje ɗaya ba, ba Alƙur'ani ba ne ba. Ka duba irin yadda Shehu Ibrahim ya yi yaƙi wajen yaɗa karatun Alƙur'ani a duniya. Mutanen duniya cewa suka yi ba a yadda a yi karatun Alƙur'ani a rediyo ba. Shehu ya ce ya halatta, ya halatta. Rediyo abin da ka sa mata shine za ta yi. In kiɗa ka sa mata ka yi, shi kiɗa za a ji. Idan kuma karatun Alƙur'ani aka sa mata, shi za a ji. Saboda haka Shehu Ibrahim ya shiga, aka je aka yi Ƙur'ani a kaset, ya dinga aika wa gidajen rediyo na duniya. Kuma ya zo ya kafa makarantar haddar Ƙur'ani. Ya ɗauko wani malami daga Murtaniya, bai san wani Shehu Ibrahim. Kawai malami ne na Alƙur'ani. In ka yi sa kai dukan ka zai yi. Ba wai ɗan wani almajirinsa ba ne, ballantana a ce tausaya masu idin kai. A haka suka haddace Alƙur'ani. Yau hadda Ƙur'ani sai ta zama mai sauƙi. Shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa wal taj'alan hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim. Ubangiji ka sanya wato karama ta kiyaye Alƙur'anin nan. Daga nan aka wayar da kan mutane. Da ana iya cewa sai kana rubutawa a allo, to sai wani sabon salo ya zo daga wajen Shehu, a koyar da kai ka haddace Ƙur'ani a littafi. In ya so, in kana son rubutu kuma ka je ka koyi yadda za a yi rubutun kuma. Saboda haka ‘ya'yan Shehu Ibrahim suka shahara a duniya da hadda Ƙur'ani, har aka samu irin su Shehu Ɗahiru Bauchi, ‘ya'yansu da jikokinsu sun zo sun haddace Ƙur'ani. Eh, wannan ba ci gaba ba ne ta samu irin.
A ƙarshen taron dai an tabbatar da cewar al'ummomi daban-daban da suka halarci taron an yi shi cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Haka kuma sha'irai da maridai sun baje kolinsu na waƙoƙin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama da yabon Sheikh Ibrahim Inyas. Mata da yawa sun halarci taron, sun kuma gode wa Sheikh Ibrahim Inyas tare da fatan Allah ya kai mu gaba, da zarar an gayyace su za su kuma dawowa. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, Alsababa TV daga Kano a tarayyar Najeriya.
Zuwa ga addinin Musulunci. Idan kuma ma kai ba musulmin ba ne, to ka zauna da ɗan uwanka lafiya, ka nemi ci gaba wanda zai kawo ci gaba a ƙasarka da al'ummarka da ainihin rayuwa. Saboda haka wannan shine Shehu Ibrahim. Kuma in kana son ka duba, ka duba Imamu Hassan Cisse. Eh, ai America ya zauna. To ka bi wanda kwas ya yi karanta tun daga digirinsa na farko har na biyu. Ka duba Shehu Quraishi, yau yana ɗaya daga cikin waɗanda ainihin Majalisar Ɗinkin Duniya take alfahari da su a cikin wakilcin ƙasashe na addinin Musulunci, na Musulunci, na Musulmi. Saboda haka wannan muna kiran mutane su wato zama irin Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim bai zauna cewar bara in ja carbi a dinga kawo min sadaka ba. Tafiya ya je ya yi noma har sai da ƙasar ta kasance tana alfahari da cewar babu wanda yake fitar da abinci da kayan gona wanda za a yi amfani da su a duniya a cikin ƙasar Senegal irin Shehu Ibrahim. Ina ba ta gane. To in ka duba waye mai shugaban zikiri? Shehu Ibrahim. Waye shugaban mahaddata Qur'ani? Shehu Ibrahim. Waye malamin malamai? Shehu Ibrahim. Waye ya fi kowa tsanantawa wajen yabon manzo Allah? Shehu Ibrahim. Waye ya fi kowa girmama jikokin Annabi sharifai da ainihin girmama manzo Allah da hidimta? Shehu Ibrahim. Duk in ka dinga duba irin wannan, irin wannan, irin wannan. To.
Isa ta kasance wato hadisin manzo Allah ya yi tambari a kansa cewa dama idan Allah ya soka sai ya kirawo mala'ika Jibril ya ce, to ina son wane, ka taya ni sansa. Sannan ya ce ina son wane, ka gaya wa halittar sammai su so shi. Ina son wane, ka gaya wa halitta ta kasai su taya ni sansa. Saboda haka shi ya sai waye gari duk mutane suna son sa. Abin mamaki yanzu idan Shehu Ibrahim ya zo nan unguwar ne, in ma ya zo Kano, to in ya je duk duniyar Allah ne, mu masu yawo ne a cikin garuruwa. Abin mamaki, sai kana cikin jirgin sama kana ganin wani bai san komai ba, in kana magana da shi sai ka ji ya san Shehu Ibrahim. Ina fata an gane. Kuma ya yi maka bayanin irin wani tallafi da iwa mutane a ƙasarsa. Muna fatan mutane su gane rayuwar Shehu Ibrahim rayuwa ce da ta shiga cikin rayuwar wato ɗan adam, ta cikin rayuwa ta musulunci, cikin rayuwa ta gyaruwa, cikin rayuwa ta soyayyar manzo Allah, cikin rayuwa ta bin Allah da zikirin Allah da tsarkakewa da sauran ibadu. Wannan shine rayuwar Shehu Ibrahim a taƙaice.
Muna godiya, za mu so a